Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Asabe Reza, littafi na 7. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 8 mun dakata ne a daidai inda janta suka yi kamar kayan wanki. Suka fitar da ita da tarin akwatunanta, suka watsar a wani kango da ke nesa da su kaɗan. Suka jera mata akwatunanta a gefenta, suka dawo bakin aikinsu ba tare da wani yayi ƙoƙarin tashinta ba. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata. To kuma ɗaura can ko ɗaya ɓangaren Reza, gudu take cikin motar ta da wani irin speed, hawayen da ke sauka har saman cinyoyinta haka take share su akai-akai tana ƙara take motar. So take ta isa bakin kogin ta zauna ta yi tunanin abin da ke rikita lissafin kwakwalwarta. Ga fa sautinsa a muryar da ta yi waya, me yasa sai ta je gabansa komai zai canja? Ya ce ba shi bane ba. Me yasa sunansa da ta yi saving da Hamaudi yake canjawa? Me ke damun kwakwalwarta ne? Ko dai ita ce take kallon nambar a matsayin na Hamaude tsabar zarewa? Akai-akai take kiran nambar amma ta ki shiga. A haka ta ƙarasa kogin da bata san yanda aka yi ta iso lafiya ba. Fitowa ta yi ta ƙarasa inda suka saba zama, ta yi zaman daɓaro a wurin, hannunta saman gashinta tana watsa shi. Ta zama tamkar mahaukaciya da ke murnar samun tikitin zama cikin 'yan uwanta mahaukata. Tunani take, idan har wancan saƙon Fakariya ta yi shi, ta sa kuma a goge shi kafin ta bar gidan, aka kuma kara turo wani irinsa, to ya aka yi date ɗin ya zama 17 July 2014? Ya aka yi saƙon ya zo da haka? Ya aka yi shekarar da suke ciki ya koma 14? Ba ma wannan ba, wayar da ta yi awa 1.5 ta fi komai tarwatsa dukkanin nutsuwarta. Yanda aka yi sunan ya juye zuwa Haisam, alhalin ba ta ajiye wayar ba balle ta ce an canja. Tunanin da take ta ƙoƙarin dakatar da tafiyar jinin da ke kewaye kwakwalwarta ta ida zarewa. Ba ta san sa'ad da Fakariya ta fara tsafi ba. Tabbas wannan tsafi ne irin wanda take jin ana yi. Idan ba tsafi ba, to menene? Sanin babu mai bata amsar tambayarta yasa ta kara fashewa da kuka, tana damkar yashin da ke gurin da hannuwanta. Don Allah ki bar kukan. Kukanki na hana duk wani gudan jinin da ke kewaye sassan jikina. Ina jin ba zan taɓa yafewa kaina ba. Ta ji saukar muryarsa a saitin kunnenta da kamshinsa da ya daɗe da zama cikin zuciyarta. Tana jin yadda sassanyen hannuwansa ya sauka a kafaɗunta. A haka ta ɗago ta dube shi, idanuwansu suka sarke da juna. Zuciyarta ta buga tamkar za ta faso daga kirjinta ta faɗo a gabanta. A haka ta yi wata irin alkafira ta koma can nesa da shi ta wani irin firgici, bakinta na karkarwa, haka take nuna sa da yatsa. Alkyabba ce sanye a jikinsa da aka saka ta da zaren gwal, tana da walwali cikin hasken ranar. A cikin ƙwayar idonsa da take launin kore mai haske ta gane bambancin wannan Hamaude ɗin da yake gabanta da kuma wancan Hamud ɗin da Fakariya ke aure. Banda wannan babu wani abu da ya canja kamar su, kai hatta da tsiron farcen su iri guda ne. Wa wane ne kai? Ta furta tana kara yin baya, ganin yana kusantota. Don Allah karki tsorata, karki guje ni Kuraisha. Abin da nake tsoron faruwarsa kenan, abin da ya hana ni faɗa miki gaskiyar lamarin kenan. Na sani idan kika gane ni ba za ki taɓa yadda da ni ba, ba za ki taɓa sona ba. Shi yasa na je miki da sunan takwarana a halittar duniyarku ta bil adama. Wallahi ina son ki. Soyayyar da da ta hana ni in aure ki kenan, domin kawai kar na cuce ki na ajiye a raina. Zan yi duk yanda zan yi na haɗa soyayyarki da Hamud da yake mutum irinki. Yarima Haisam sunana, ina rokarki da girman mahaliccinmu, kar ki guje ni, ki bar ni a koda abokinki ne, ki bar ni na rayu da ke, kina ɗebe mun kewar matata Hajjati da take kama da ke, hatta a sunanku iri guda ne. Kuraisha sunanta, ya furta yana kusantarta. Hawaye na zuba mata, hawaye irin namu Na mutane take gani suna fita a halittar da yake kiransa da Haisam, a halittar da ta shafe shekara tana wujijjiga cikin soyayyarsa, a halittar da ta fara haɗuwa da ita a banɗaki a gidan Alhaji Nawazuddin Sharif. Turkashi, tabbas sai yau ta samu amsar tambayarta. Ya za a yi ta je sata gidansu ya kuma ga fuskarta lokacin da ta tsaya tana kallonsa, amma a ce bai kai ta prison ya rufe ta ba, yana kuma jinin gidan? Ashe ba Hamaude ba ne wannan, wani ne mai kama da shi hatta a sautin muryarsu. Sai yanzu ta tuna ranar da suka je gidan wani babban malami zai ba su fatawa kan yanda za ta yi istimina'i. Sun doshi gidan za su shiga, yana sa kafarsa a dokin ƙofar ta ga ya dawo baya da sauri, ya ce ita ta shiga. Tana tuna yanda kalar idanuwansa suka koma kore, amma ko a kanta. Tana tuna yanda duk inda ta je za ta gansa, tana tuna sanyin da ke jikinsa. Sai yanzu ta tuna ranar da Hamaude ya shake ta, babu wannan sanyin, tabbas babu, amma ba ta taɓa kula ba. Sai yanzu ta tuna ta taɓa tambayar Fantasi lokacin da ta je tana jawo hannunta su bar gidan Alhaji Nawazuddin ko ta kula da wani kyakkyawan mutum a toilet. Ta ce mata ita bata ga kowa ba, amma bata taɓa nazari ba. Ki yafe min, ni kaina ban san yadda aka yi hijabin da ke tsakaninmu ya yaye a ranar ba har kika gani. Ban san yadda zan hukunta zuciyata ta daina son ki ba. Wallahi ina son ki fiye da duk wata halitta da ta taɓa nuna miki so. Bakin shi kawai take gani yana motsi, kunnuwanta sun daina jin sauran zancen. Tashin hankali da take ji cikin maganganunsa sun so komai ya tsaya mata cak. Tsoro da firgici ya sa ta ci gaba da yin baya. A haka ta yi tuntuɓe da wani dutse ya kwashe ta zuwa cikin kogin. Tana jin lokacin da ruwa ya toshe duk wani jinta da ganinta. A haka ta nutse can kasan kogin. Allah sarki Kuraisha, ya furta da wani maɗaukakin sauti da ya tada wata 'yar karamar guguwa a gurin. Da tashin hankalin da bai san inda zai ajiye girmansa ba, ya yi tsalle ya faɗa shi ma yana mai lalubarta. To, masu saurare, ba ma san me zance ba, ni kaina a firgice nake cikin ɗimbin mamaki. Shin a cikinku wane ne ya yi hasashen da gaske Hamad bai san Reza ba? Wane ne ya ji hasashen aljani ne a ruhin Reza da ta haɗu da shi a dalilin sata? Na sani na daɗe ina ba ku ƙofa, ina so ku gano da kanku. Da za ku duba baya za ku tar da gurare da yawa da na ba ku haske. Amma tun da ba ku gane ba, yanzu dai kun gane. Allah sarki, can ko dai ɓangaren Fakariya, a hankali take buɗe idanuwanta da suka yi nauyi, jin wani irin sanyi na busota da ƙyar ta lallaɓa ta tashi zaune tana karewa wurin kallo. Cikin hasken magaribar da bai gama lumewa ba, ta hangi saitin akwatunanta, kai hatta makilin da brush ɗinta an watsar mata nan gurin. Kara ta kwalla mai ƙarfi da ta tuna maganganun da Hamaude ya furta mata na ƙarshe. Je ki na sake ki saki uku. Haka kalamomin suka fara dukan kunnuwanta. Ta riƙe kanta da ta ji yana mata wani irin nauyi. Ga hannunta da ke mata zugin da take jinsa har a yatsar kafarta. Bata damu da cire kwalaben hannunta da suka lume ba, ta miƙe tana tangaɗi tana haɗa hanya tamkar zarariya. A haka ta karasa ƙofar gidan ta hau bugu. Tun tana yi da hannu ta hau da dutse, tun tana da dutsen ta koma tana dukan kanta. Gaba ɗaya ta gigice, sai kwala masa kira cikin muryar kuka tana ta bashi haƙuri, tana kara tabbatar masa da yadda take son sa. Tana ganin makota na fitowa, kowa da irin tambayar da zai mata, amma ko ta dube su har suka ji suka gaji suka juya suna la'antarta. Sai da duk wani karfinta ya kare a jikin gate ɗin, amma ba su yi ko tari ba balle ta sa ran za su buɗe. A haka ta durƙushe tana jinjina bayanta jikin ƙofar, tana kuka mai ciwo da babu nadama sai tarin bururrukan ɗaukar fansa. Miƙewa ta yi ganin har an sallaci isha'i bai fito ba.
Da haɗe hanya da dafe bango ta isa ga titin. Ɗan tazi ta tare zuwa gida, bata bi ko ta kan akwatunanta da ke bangon ba. A bakin gate ɗin ta tadda marakiyarta, wato Linda, na niƙe da wani irin mutum suna lalubar junansu. Ga ta dai ta zama dattijuwar da ke ɗaukar shekaru sama da 45, amma fa mutuwar zucin na nan naƙine da ruhinta. Yanayinta da ta gani tana fitowa daga tazi ya sa ta saurin sallamar mutumin. Ta karasa tana tambayar lafiya, da hannu ta gwada mata ta biya mai tazi ɗin kuɗinsa. Bata shiga gidan ba, ta tsaya tana kallon jerin gwanon gidajen nasu da bariki ta sa suka mai da shi tamkar estate. Yadda duk wanda ka gani a unguwar idan ba tantirin ɗan iska ba ne to rikakken ɓarawo ne. A gida na biyar idanta ya tsaya, wani numfashi ta ja ta furzar, ji take ina ma ta karasa gidan da galon ɗinta na fetur. Ta zazzaga wa gidan ta kesta ashana su ƙone kurmus yanda ko kasusuwan Reza ba za a gani ba. Lalle ba za a gani ba balle a samu damar mata suturta ko a kai ta makwancinta. A haka ta ji hannuwan Linda cikin nata. Janta take tana ganin yadda tashin hankali ke bayyane saman fuskarta. A haka ta karasa da ita cikin gidan, ta zaunar da ita a tsakiyar kujerun falon, ta juya ta ɗebo mata ruwa. Hannunta ta riko tana girgiza kai, hawaye na sauka a kan kuncinta. Tana jin ɗacin kalmomin da take ƙoƙarin furtawa. A haka suka fito suna daddatsewa a tsakanin hakoranta. Hamaude ya sake ni, sakin da ba zan kara wanzuwa tare da shi ba. A tsaye take sai ga ta zaune saitin kafafunta. Kamar ya, me ya faru? Duk ina son da yake miki. Kai haba dai, sati guda fa, yaushe aka yi auren? Me kika masa? Ina kwallinki? Ba na ce kar ki sake ki wayi gari baki shafa ba. Haka ta jero mata tarin tambayoyin cikin halin na kiɗima. Reza ce, Reza ce silar mutuwar aurena. Ta kai masa hotuna da na ɗauka tsirara ni da Disco da ta faɗa masa wannan sirrin. Wannan sirrin dai da kika ce gobe za mu je a rufe bakin duk wani da ya san shi, duk wani wanda ya san da shi. Sirrin nan dai da na kwanta da mahaifinsa. Ta yaya ba zai bar ni ba? Ban san me yasa ba, ban san me ya hana ni kashe Reza ba a tun ranar da ta furta ta san Hamaude da shi ne take soyayya. Ni ma na rasa gane lamarin, na rasa gane wurin da ta san shi. Shi dama baya ƙasar. Dawowarsa da aurenku wata 2 fa. Har a raina na ɗauka kawai sharrinta ne, tana son raba ku ne, ta ɗau fansar uwarta a kanki. Linda ta furta tana kallon cikin idanuwanta. To ai bata san abin da ya faru ba. Kin sani Sufi bata gaya mata ba. Ni kaina na ɗauka wasa ne, musamman da na tambaye shi ya ce shi bai taɓa ma saninta ba. In ba ni da na nuna masa ita ba a matsayin ƙawata. Na rasa gane kan lamarin. A ranar da na tare ma sai da ta je gidana a tsakar dare. Ya mata rashin mutunci, na daɗe ina mamakin yadda aka yi ta san gidan, alhalin ba wanda ya kai ni balle ma a ga gidan nawa. Sosai muka yi faɗa da shi a daren. Ya rantse min da mahalicinsa bai santa ba. Na san halin Hamaude, wallahi da ya taɓa saninta zai faɗa mini. To ina ta san shi? A ranar da aka ɗaura auren kika kira ta walimar ko? Ki tuna reception ɗinta a lokacin da ta yi arba da shi. Ki tuna yadda ta dinga feshe-feshen kaya, fashe-fashen kaya, tana furta ya ci amanarta. A yanayinta da maganganunta za ki gane soyayya ce tsantsa a ruhinta. Sai dai ikirarin da ya yi bai santa ba shi ya kau da tunanin kowa. Aka fara tunanin ko ta zare ne. Sannan ga zuwa gidanki da ta yi, ta ina ta san gidan idan ba shi ne ya kai ta ba? Ke, ba ma wannan ba, na daɗe ina tunanin abin a raina. Na dai kasa furta miki ne kawai. Shi kansa ginin gidan da komai da aka saka na gidan zaɓin Reza ne. Shi ne irin gidan da take so, hatta da launin labulaye irin nata ne wanda take buri. Akwai wani abu a kasa, wannan ba zai taɓa zama arashi ba. Tabbas Hamaude ya san Reza, sai dai ta yaya? Bai santa ba, ki yarda da ni.
Ni na san waye Hamaude, wallahi da ya santa zai faɗa mini. Ya tsane karya, ya tsane kuma a masa ita. Na sani tabbas Reza tana soyayya sama da shekara ɗaya da rabi ma. A tun ranar da muka je gidan Nawaziddin gaba ɗaya takun rayuwarta ya canza. Ke kin sani bata kara harka da wani namiji ba, sai dai ta ki nuna mana saurayinta ko da a hoto ne. Ina jin Sufi kawai ta san shi, bata taɓa kawo shi gidan ba balle mu gan shi. Na fi tunanin tana ɓoye mana shi kar mu ƙwace mata. To ni mamaki na ina nata saurayin da za ta matsa wa nawa mijin. Ba zan bar ta ba, ba zan taɓa yafe wa Reza ba. Idan har ta yi ne don ta raba mu ita ta aure shi, zan ga yadda auren zai yiwu. Wallahi na rantse da girman Allah, idan sama da kasa za ta haɗu ba a isa a yi auren nan ba in dai ina numfashi. Hamaude nawa ne ni kaɗai, ko babu ni ba zan taɓa barinsa ya yi rayuwa da wata macen ba. Ta furta zuciyarta na bushewa, hawaye na kafewa, sai tsananin zafi da zugi da ke danƙare a kirjinta. Re, ke yarinya ce har yanzu, baki san namiji ba. Namiji fa Re, namiji shi yayi sanadin mutuwar uwarki, namiji kuma mahaifinki shi yasa aka kashe uwarki fa. Duk kin manta da wannan? Kike ikirarin Hamaude baya karya saboda soyayya ta rufe miki ido? Laifinki ne, duk ke ce silar komai. Sai da na hana ki auren shi tunda har kin fara sansa da gaske, amma kika ki. Ke kin sani tunda har kin yi kuskuren kwanciya da mahaifinsa, ta yaya zamanku zai ɗore? Me yasa kika ki gane abin da nake hango miki? Me yasa dole ramuwarki sai ta kasance har akan ɗansa? Abin da kika yi wa mahaifinsa ya isa ya goge miki koma menene da ke ranki. Cin mutunci ne irin wanda da wahala ya goge a rayuwar wanda aka yi wa. Yaushe zuciyarki ta kekashe har haka? Yanzu wa gari ya waya, yanzu menene ribarki? Yanzu ina kike so na kai girman alkawarin da na ɗaukarwa mahaifiyarki? Ta furta tana hawaye. Ji take kamar ta ci amanar Bitil da ta kasa hana Fakariya zubar hawaye a dalilin ɗa namiji. Ina son sa ne a tun ranar da ya dawo ya furta mini kalmar so, da burin ramuwa na so aurensa, da burin wargaza duk wani jinin Nawaziddin na so auren shi, sai dai soyayyarsa ta hana komai. Ina jinsa a wuraren da ban san ya zan kwatanta miki girman su ba. Ba za ki gane ba saboda baki taɓa soyayya ba, baki taɓa jin daɗin rabuwa da masoyi, baki taɓa jin ɗacin rabuwa da masoyi ba, baki taɓa jin daɗin da zuciya ke samu a yayin da masoyinta ke zaune kusa da ita ba. Ba zan iya barinsa ba, Aunty Linda. Ina hango mutuwata a ranar da na ga Hamaude da wata. Ina hango mutuwata a ranar da na tabbatar ba zai sake zama nawa ba. Ta furta har yanzu idanuwanta a bushe, hawayen yaki ɗiga, zafi saman zafi, ga na zuciyarta ga na hannunta da ke jin kamar ta yanke shi ta jefar. Jawo ta ta yi gaba ɗaya jikinta, ta rungume ta tana bubbuga bayanta, ita kanta hawayen ke sauka. Nadama take irin wance bata taɓa sanin akwai ranar da za ta yi irinta ba. Da na sani. Da ta sani ba su saka Hamaude a cikin tsarin rayuwarsu ba. Da ta sani da bata amso kwallin kwarjini ta ba wa Fakariya ta shafa ta je ta haɗa idanuwa da Hamaude ba. Ta sani ba kwalli ne na saka soyayyar bogi ba, kwalli ne na sanya kwarjini da duk idanuwan da ka haɗu da shi za su daɗe ba su manta ka ba. Ta sani soyayyar Hamaude ga Fakariya soyayya ce mai girman da ta daɗe tana jinjina karfinta, duk da ta san kwalli ne ya fara karkato da hankalinsa kanta, sai dai da gasken santa yake. Soyayyar Fakariya ga Hamaude ke taɓa ranta. Bata so ba, kai ko a wasa bata kawo yiwuwar Fakariya za ta iya auren wanda ya haɗa jini da babban makiyinsu a gaba ɗaya rayuwarsu ba. Lalle so abu ne mai girma da yake fidda ɗan tsiransa a zuciya, da idan baka taka a hankali ba yanzun nan tsiron zai fara yabanya ya zama bishiya mai ƙarfi da baka san yanda zaka sare jijiyoyin a zuciyarka ba, kamar dai halin da Fakari yake ciki yanzu. Ta je da burin ramuwa ta bige da dakon bishiyar so a zuciyarta.
To wa gari ya waya? Ki haƙuri, kin sani ba zan taɓa bari ki ta gayyara ba. Alkawari ne wannan, ba dai Hamaude kike so ba, to za ki koma ɗakinsa. Ke za ki rayu da Hamaude, ko da ta hanyar dadiro ne, sai ya zama dadiranki idan har ina numfashi. Kin riga fa kin gama da zuciyarsa. Hamaude yana miki son da yake iya ƙetare zancen mahaifinsa a kanki, to ta ina wata za ta samu wurin zama a zuciyarsa? Ke kin sani abu biyu gare mu masu girman da za su samar mana da duk abin da muke so. To ga na uku ma na samo yanzu cikin raina, wannan ukun sun ishe mu tarwatsa duk abin da muka yi niyya. Kar ki damu, zan gaya miki na ukun idan lokaci yayi. Ki je yanzu ki gyara jikinki, zan kira dokta ya duba jikin naki. Ki kwantar da hankalinki, ki ajiye maranki kamar kin samu Hamaude kin gama ne, kamar kin tarwatsa rayuwar Reza kin gama ne. Tashi ki je ki ga su Hamin da Hajir sun yi bulbul abinsu gwanin sha'awa. Na sani ai ke ne, na sani ai kina kewarsu ko? Ta furta cike da rarrashi tana ɗan bubbuga bayanta. Gyaɗa kai ta yi, ta miƙe da kyar tana dosar ɗakin. Linda ta bi ta da kallo, zuciyarta na kara tsinkewa, tausayinta take ji har bata san me za ta yi ta dawo da ita yadda take so ba. Sauke numfashi ta yi, ta ɗauko wayarta ta fara latsa lambar likitan. Allah sarki, wannan kenan. Can ko ɓangaren Reza, a hankali take buɗe idanuwanta har suka gama buɗewa tur suna kallon rufin ɗakin. Zumbur ta miƙe saman gadon tana shafa katifarsa, ganinta da ta yi cikin ɗakinta a saman gadonta an rufe ta da bargo ya sa ta mamakin sa'ad da ta dawo har ta kwanta. Ji take kamar ba ita bace, kanta na nauyi, tana son tuna wani abu. Da ƙarfi ta rintsa idanunta, tuna wayar da ta yi da safe da yanda suka yi da Hamaude Haisam, tiryan tiryan abubuwan suka dawo mata. Jinta ta shafa, jikinta ta shafa da ta tuna ta faɗa ruwa a bushe tsaf, babu wani danshi da ke nuna ta ma shiga ruwa. Mafarki nake? Ta tambayi kanta da kanta. A'a, ba zai taɓa zama mafarki ba, wata zuciyar ta furta mata. Hannu ta sa tana bubbuga goshinta da ƙarfi, tana hango kalar asibitin da za ta je domin a duba kwakwalwarta. Tabbas ba ni da lafiya, ta furta a sarari tana kara shafa jikinta. Kalau kike Kuraisha? Kalau kike Kuraisha? Ta ji kamshinsa da sautinsa da zamansa kusa da ita duk a lokaci guda. Bata san ta inda ya shigo ɗakin ba. Zabura ta yi ta buɗe baki za ta kwala ihu, ya yi saurin toshe bakin da hannuwansa. Ya matsa tamkar zai shige jikinta. A haka ya ɗora hannuwansa cikin nata, ya canja launinsu suka koma kore shar. Tun tana mummum ham-ham har ta saduda ta yi laƙwas. A hankali ya zare hannuwansa daga bakinta. Ga mamakinta ta kasa buɗe bakin, haka tsoron a hankali ta ji yana raguwa. Murmushi ya mata ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya, tamkar wacce aka cire ma laka haka ta biyo sa. Ba zan taɓa cutar da ke ba Kuraisha, ta ji sautinsa cikin kunnuwanta, tana jin yanda ya hura mata wata iska a kunne. Lumshe idanunta ta yi, ji ta yi hankalinta na kwanciya, ji ta yi kamar masu dawwama a haka, ji ta yi duk wani tsoronsa ya kau a zuciyarta. Sakinta ya yi ya dawo gefen gadon ya zauna yana mata murmushi. Ita ma sunkuyar da kanta ta yi tana juya yatsunta. Tarin tambayoyi gare ta da bata san yanda za ta fara masa ba. Ina jin haushin a ce ba za ki yi magana da ni ba sai da ƙarfin ikona. Ina so ki bar tsorona, ki sa a ranki ni masoyinki ne da ya zame miki tamkar jini da hanta. Don Allah ki bar tsorona, ki tuna ranakun da muka kwashe tare, ki tuna kyautatawar da na miki ko yaya ne, ki ajiye a ranki ba zan taɓa yin wani abu don na cuce ki ba sai domin maslahar mu. Me zan ce? Ban san yadda mutum zai iya zama da irin ku ba har ku yi magana ta fahimta abin da ya zo min a sabo. Kar ka damu, hakan ma ya yi mini daidai. Wata rana na san ba zan ji tsoronka ba. Ka faɗa min dalilinka na cutata. Ka sa na soka, alhalin ka san ba za mu taɓa wanzuwa tare ba. Akwai bambanci sosai tsakaninmu. Me yasa ma ka siffantu da ɗan mutumin da muka je muka yi wa sata a gidansu? Me yasa ba za ka zo min a ainihin halittarka ba?
Wannan shine san kana ƙoƙarin haukata ni fa. Kai duk wanda ma zai ji labarin irin wannan sai yayi da gaske zai hana kwakwalwarsa zarewa. Me na maka a rayuwa har haka? Ka sani fa halittata na da raunin da ba zan iya ɗaukar ɗabi'anku ba. Ka haɗa ni da Hamaude. Ka sa ya ci mutuncina, ka sa ya mare ni, ya shake ni, duk san ne wannan? Wace irin maslaha ce wannan? Ta furta tana jin zafin abin cikin zuciyarta. Ita ce ta shafe fin shekara tana soyayya da aljani, tana yawo da shi, wata irin rayuwa ce wannan? Ban sani ba, ki yarda da ni, idan da na san zai mare ki, da na daɗe da shanye masa hannuwansa. Wannan siffar tawa ce, ita ce ta ainihin halittata, ba wai siffantuwa na yi da shi ba. Bari ki ga bambancin da ke tsakaninmu, amma kar ki tsorata, ya furta yana miƙa mata hannuwansa. A take ta ga farcensa sun kara tsayi, haka gashi ya fito baki kirin ya rufe duka saman hannuwan nasa har zuwa gwiwar hannun. Ya canja launin idanuwansa suka koma kore, ya buɗe hakoransa ta ga fikokinsa sun ɗan kara tsayi. Bata ɗan tsorata ba, duk da ya mata kyau, amma kam ba kamar Hamaude da yake mutum ba. To wannan shine bambancinmu da Hamaude, shine kuma dalilin da yasa nake yarda mu yi hoto da ke ko da a waya ne, saboda ba zai fita daidai ba, zai fito ne da dukkan siffata da na ɓoye. Na san kin tuna ranakun da suka wuce kina min nacin mu yi hoto, ya furta da murmushi yana komawa daidai. Ita ma murmushin ta yi. Tuna faɗan da suka shayi a kan hoto. A haka ta ji sautinsa yana ɗorawa, kamar yadda na faɗa miki jiya, Yarima Haisam sunana. Mu musulmai ne, mahaifina ke da sarautar wani yanki da ke can daular Isbaniya, Spain. Ban taɓa shigowa yankin Afirka ba sai a dalilin Hajjati. Matata ce da ban taɓa son wata halitta a duka rayuwata ba sai ita. Ke tun ina yaro ƙarami muke soyayya har muka girma, iyayenmu suka haɗa aurenmu. Mun shafi shekaru 160 tare, ba ta taɓa yin ko da ɓari ba. Mahaifina ya damu saboda ni kaɗai ne ɗansa, gashi ya yi tsufan da dole yana burin ganin jikansa da zai gaje ni a bayan na hau mulkin. Da haka wata rana ya samu labarin wani babban malami da ke ba da maganin haifuwa a nan lardin Afirka, sai dai ɗan adam ne shi. Ni ya turo na zo nan a siffar mai kyau na sadu da malamin don ya bani maganin. In taƙaice miki, da shanta da samun cikinta ba a rufe wata guda ba. Muna ta mamakin girman siddabaru irin naku na 'yan adam. Haka muka ci gaba da renon cikin har zuwa lokacin da ya isa haifuwa. Tana kan kokarinta, har yanzu ina hango lokacin cikin idanuwana. Tana kan karfinta ta mutu, daga ita har jaririn babu wanda ya rage min. Sun tafi sun bar ni a lokacin da ba ni da wani sama da su. Ki hango yadda rayuwata za ta kasance, ya furta yana hawaye. Ita ma hawayen take yi, a hankali ta kai hannunta fuskarsa, tana jin sanyin hawayen, haka ta goge masa su, tana girgiza masa kai cike da tausayi. Daga ranar aka share 40 ɗinta, na shiga duniya na bar yankinmu saboda ban san inda zan ajiye girman bakin cikin da zan ji a yayin da zan shiga gidana ban ga Hajjati ba. To a yawon da nake yi ne na zo har nan garinku Kano. To a yawon da nake yi ne na zo har nan garinku Kano, a wancan gurin da muke yawan haɗuwa da ke Children Park, na fara ganin Hamaude. Mamaki nake, ina girmama girman halittar Ubangiji. Na gansa da irin siffata, hatta muryarmu iri ɗaya ce. Bambancin kawai shi mutum ne, ni kuma aljani. Abin ya burge ni, na bisa na ga gidansu. Ke ƙarshe ma sai in rufe watanni ina rayuwa a cikin gidansu, ina ganin yadda rayuwar mutanen ke sanya ni nishaɗi. Na kuma ajiyewa a raina tun da na ga mai kama da ni, to kuwa zan iya ganin mai kama da siffar matata, kila a cikin 'yan uwanmu ma aljanu. To daga ranar na fara bincike ina nema ko zan samu wata irin Hajjati. Har Allah ya kawo ranar da kuka je gidan fashi.
Shigowa ta kenan toilet ɗin da waya a hannuna kika buɗe, ni kaina ban zaci kina gani na ba sai da na ga kin kame kina kallo na. Na sha mamakin abin da ya raba hijabin da ke tsakaninmu har kika iya gani na. Na kaɗu matuƙar kaɗuwa a lokacin da na ganki da siffar mata ta Hajjati, hatta 'yan kunnuwan da kika tara a hatta 'yan kunnayen da kika tara a fuskarki, ita ma shine a tata fuskar. Abin bai kara ruɗa ni ba sai da na binciko cewar hatta sunanku iri guda ne, ita ma Kuraisha sunanta. Ya furta yana sauke numfashi. Allah sarki, wannan kenan, zan dakata nan sai kuma da kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗan Salma, kada a manta please da subscribe, sannan a danna kararrawar sanarwa duk wanda yake sabo a cikin channel ɗin nan please. Ku huta lafiya.